Ina neman alfarmar wannan kotu.
A inda kai tsaye bayan na tafi, na je tana zaune, na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga.
Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta tsaya ta yi kyakkyawan bincike kafin zartar da wannan hukunci.
Da hannu na ɗauki bidiyon nan. Malam Awalu da bakinsa ya furcin shi wannan kisan.
Mutum ya yi furici da bakinsa.
Ya mai girma mai shari'a, wannan kes ɗin ya zo mana da wata sabuwar sarƙaƙiya.
Da ta hukunta shi daidai da abin da ya faɗa da bakinsa.
Wasu abubuwan suna faruwa ba dalili.
Menene abin da yake faruwa babu dalili?
Soyayya.
Idan ka yi amfani da shawarar da na baka.
Wannan wace irin rayuwa kuka ɗora kanku?
Da akwai matsala fa.
Haba, ai ka san ina da ƙoƙari.
Shin kin aminta da shi?
Juyin mulki ake shirya mun kenan.
Anya ba asirin raba soyayya aka yi tsakanina da Nabila ba?
To da baka shirya yaƙin ba, amma ka fito filin daga.
Ai ba abun faɗa ba ne bai wa Allah.
Dama akwai ranar da wannan zargin zai shigo tsakanina da ke?
Kamar ya zargi? Ba zargi nake yi ba.
Borin kunya ne.
Anti, ban fahimce ki ba.
Za ki fahimce ni.
Ta yaya za ki riƙa irin waɗannan kalaman haka?
Amma yaya, me yasa kake min haka?
Dukkan mutumin da ya ce yana son ka, wallahi ya gama maka komai a rayuwa.
Idan har akwai wata matsala.
Amir.
Kai! Wato idan har burina ya cika.
Amma sai ka wani buri ne da kai haka?
Menene abin da yasa zaki min tambaya akan abin da kika sani?
Na barki da wannan.
Ya aka Abdul ya zo na ta kiran ki awa baki daga ba?
Ni ba surutu nake so ba.
Dan ta yi aure.
Ta yi aure?
Wallahi sai ta fito.
Wallahi ko za a mutu sai na mallake shi.
Ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba, gaba da gaba.
So kake ka ce mini ka zama king, ka manta ni ne wanda ka zo na baka ring. If you wanna die, to ka ja da mu. If you wanna live, kar ka ja da mu, cause ba a ja da mu gaba da gaba. Dan mu muke saka kowa ya fara fargaba. Haka shi yasa ka gan mu ma a can gaba. Komai da muke yi babu yin nadama, domin ƙarin mu zafinsa ya fi na kunama. Shiƙa da bindiga ko za ku rama, ai ko za mu sa cikin nadama. We are more dangerous kamar transformer. Da mun shigo a ja da baya dole ne a koma. Ba mai iya ja da mu, mu muke a sama. Azaba, ukuba, babu kidnapping. We are more za mu sa su zabura. Aiki kawai muke, ai ba mu jinkira. Levels pass levels, kawai ku gafara. We are not scared, kaga babu jinkira. In kana da ja zo gaba da gaba. We run all the kingdom, babu komai a gaba. Ko a tawagar mu in ka karya doka, hukuncin ka shine zai zamo kisa kawai. Kisa kawai.
Ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba, mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba.
Kaji ba a gaba da gaba, a duk abin da muke baya samu fargaba. A wakilin everybody, babu komai a gaba. To ku bi abin daki daki, muna ta farmaki. Everywhere muka dosa ai babu shamaki. 'Cause we are the world, mu muke ta share dust. Everywhere we go, kaga dole mu ne boss. Hustle, hustle, that's how it goes. We selling illegal amma ba mu kidnapping. Haka shine abin da ya sa muke ta pumping. Cause 247 kawai muna ta thinking, domin ba a ja da mu gaba da gaba. Baba kaca kaca za mu sa ku fara fargaba. Duk mai shirin ya ja gaba da gaba, back to back za ya ƙara gaba. Haidar kaga he's always.
Ya aikin da na saki?
Kwarai ko, komai na tafiya daidai.
Good. Safiya.
Na'am.
Bangaren ki ba?
Ba matsala, komai daidai.
Good. Stargate.
Na'am. Ni ma dai ta ɓangare na komai na tafiya normal. Yanzu haka kayan ma sun iso.
Good job. Aiki yayi kyau. Kun biya ni kuma abin da nake so. Amma akwai aikin da nake so a yi mun. Wannan aikin su jan wuya ne.
Wai su waye Saidar ɗin nan?
Zuli zuli, kwantar da hankalinki, za ki san ko su waye su.
Amma boss, me yasa kowane aiki sai ka ce su jan wuya za ka sa?
Kwantar da hankalinku. Aikin da nake so su yi mun ba wai kun gaza ba ne ko ba za ku iya ba. Su nake so in sa aikin. Saboda ina da wani target a kansu ne. Kwantar da hankalin ku, gaban ku ya waɗi. Kar ku ɗauka ko ina ganin kun gaza ne ko ba za ku iya ba. Ina da wani target a kansu. Nice job. Ga drinks.
Daidai?
Daidai.
Ibn Trade.
Ibn Trade.
Ƙyale wa'yancan guys ɗin.
Tabbas, ni ma na yi tsammanin su ma za mu taka su ne.
Look, babies, ku kwantar da hankalinku. Akwai amfanin da nake so za su yi mun a nan gaba.
Boss, amfani kuma?
Confirm, akwai amfanin da za su yi. Ba za ku gane ba. Kun yi aiki ya yi kyau, kun yi daidai. Amma abin da nake so ku gane shine kwanan nan za ku fara fita aiki da kanku. Amma ina so ku ankare, ku ankara sosai saboda akwai albaru.
Ma boss, dama wannan ranar muke jira. Amma sai mun bi a hankali saboda albaru.
Good job, babies.
Ya Alhaji, ya Alhaji.
Diga yayan shebur.
Aha, ya Alhaji. Yau kai ne.
Diga yayan shebur. Eh?
Yau kuma kai ne a yanki na?
Yau, ai baka ji abin da Hausa ke faɗi ba. Ai idan ta kama sai a kama alƙali a ɗaure. Wallahi.
Shikenan ya Alhaji, me ke tafa da kai?
Abin da ke tafe da ni, don Allah wannan kara a mai da hankali sosai.
Wancan karan ka riga ka san mun jiƙa maka kwaki a gala. Ka kwantar da hankalinka wannan lokaci.
Shi yasa nake gaya maka haka. To wannan karan don Allah kada a ce za a jiƙa mani kwaki a galan. Shi yasa na zo wurinka, wannan galan da kuka jiƙa muku kwaki ku tsamo da hannunku. Ku fito da shi ku sha. Kaga sai ku wanke kanku.
Mu da muka ji kwaki a galan mu za mu tsamo abinmu kuma in shanye shi.
Sai kai. Sai kai diga yayan shehu.
Sai ni.
Eh, fitina ga kun kala lafiya. To do Allah abin da ke so, ka san ba da so in zauna a daɗe a nan wurinka. Ka san kai wani irin mutum ne, in an ganka da mutum ba daɗi.
Eh.
To abin da ke so da kai wannan karan, ai dai ka san gagare.
Hash. Hassan Alhaji Gagara, Alhaji Gagara baya gari.
Au! Ya ba gari ba, kowa sai baya gari. Ai saboda haka da tsumo a yanzu baya gari. Alashin yana dawowa da ya zo kafin a san cewa ya zo ko bai zo ba, ko yana nan ko baya nan. Haba diga.
An riga an wuce wajen ya Alhaji. An wuce wajen. An wuce wajen ya Alhaji.
Na gaya maka ina kusa kai, ka daina fito da wannan abin diga.
A'a, in tabbatar ma an wuce wajen ne.
To don Allah don Annabi kada a yi bulli idan har aka make shi aka gama, don Allah ba na san bulli. Duk ko kashe ka za a yi kanka faɗi ka ce ni ne, ka bari ka tafiyarka.
Karkashi komai. Ba za a ƙara irin wancan abin da an wuce wajen.
Aha, aha. Yanzu abin da za a yi wannan karan a abu nan.
Eh. Allah ya an wuce wajen.
In ba ka wa'innan ko mu je mota.
Ha kai na.
To mu je mota.
Na fi so in ji su dumo, su wannan ba za su ishe ni ba. Saboda ka san ba ni ɗaya nake abu.
Ai kai lalata ka ke. Lalata ka.
Ba ni ɗaya ba ne ba, ƙasar ma haka.
Jan wuya ka gagare su. Ya ake ciki, jan wuya? Wata magana na ke so na zo maka da ita ko kuma na zo maka da ita.
Alhaji kenan. Yanzu me kake so a yi?
Abu ne a buɗe. Lokaci ya juya na samun ci gaba, na samun cimma buri, na samun kuɗi. So nake ka je da yaranka ku yi mana kidnapping ɗin Alhaji Sidi. Ka san shi buluniya ne sosai, za mu samu kuɗi da mu da ku.
Kana nufin kidnapping kenan?
Ƙwarai kuwa, yes. Kana ɗauko mana shi. Ku je ku ci kwikwiyo mana shi mai kamfin ɗinsa, hakan zai sa mu samu kuɗi yacce ya kamata.
Ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba. Mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba, gaba da gaba. Ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba. Ba mai iya ja da mu gaba da gaba, gaba da gaba. Mu ne muke sa su fara yin fargaba. Gaba da gaba, gaba, gaba da gaba,
Ni ne wanda ka zo na baka rings. If you wanna die, to ka ja da mu. If you wanna live, kar ka ja da mu, cause ba a ja da mu. Gaba da gaba, dan mu muke saka kowa ya fara fargaba. Haka shi yasa ka gan mu ma a can gaba. Komai da muke yi babu yin nadama, domin karin mu zafinsa ya fi na kunama. Shiƙa da bindiga ko za ku rama, ai ko za mu sa cikin nadama. We are more dangerous kamar transformer, da mun shigo a ja da baya dole ne a koma.
To jama'a, komai fa ya ƙare.
Komai ya ƙare.
Idan na ce komai ya ƙare, da yawa za su yi mamakin cewar me nake nufi da komai ya ƙare. To fa komai ya ƙare.
Assalamu alaikum, sunana Hamida Musa, wacce kuka fi sani da Hamida Idris a cikin fim ɗin Jafar kuma Kwalba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Haidar SK, jarumin masana'antar Kannywood.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabia Suleiman Yobe, jaruma a masana'antar Kannywood.
Ni ne na Umar Bashir Naya Continuity.
Komai ya ƙare.
In dai kana magana akan kayan waya ne, kayan waya.
Ina mai gabatar muku da shagonmu wanda muke sai da kayan wayoyi.
A zo katafaren shagon mai lamba 7, Salisu Barau House.
Opposite Baba na Begu House.
Hashimu Sani Communication suna da kaya nau'i-nau'i kamar yadda kuke gani.
Charger, earpiece, Bluetooth da cover, akwai kuma screen guard na wayoyi kala-kala.
In dai ka je Bata, za ka same shi a shagon Hashimu Sani Communication.
Ina masu saye da sayarwar kayan waya, ga dama ta samu. Garzayo shagonmu, caja, earpiece, Bluetooth, screen guard, haɗi da cover.
Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari.
Ba a nan muka tsaya ba, muna sayar da earpiece, muna sayar da charger, muna sayar da Bluetooth, muna sayar da abubuwa dai na zamani, duk wani abun da kuka sani da abun da ya shafi waya, komai muna sayarwa a cikin shagonmu, kuma a cikin farashi mai sauƙi. Masu sayan ɗaiɗai ko kuma masu yin sari duk suna zuwa su sara a wajenmu duk a cikin farashi mai sauƙi. Ku garzaya shago number 7, Salisu Barau House, opposite Babana Bego House, kusa da Stanbic Bank, Bello Road, Bata, Kano. Kada ku manta da sunan shagon Hashimu Sani Communication.
In dai kana magana ne akan kayan waya, ma'ana screen guard, cover, earpiece, charger da duk wani abu da ya shafi waya, akwai shi a shagon Hashimu Sani Communication.
Shagonmu yana nan a lamba 7, Salisu Barau House.
Opposite Baba na Bego House.
Bello Road, Bata, Kano.
A koda yaushe muna maraba da masu sayan ɗaiɗaya ko sari, kar ku bari a baku labari.
Ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 081 032 228 26 ko kuma 080 23 99 74 26.
Sai kun zo.
Sai kun zo masoyanmu.